Yau ba.
Jiya ba yau ba.
Eh, jiya ba yau ba.
Jiya ba yau ba.
Eh, jiya ba yau ba.
Jiya ba yau ba.
Jiya ba yau ba.
Jiya ba yau ba.
Eh, jiya ba yau ba.
Jiya ba yau ba.
Jiya ba yau ba.
Jiya ba yau ba, Kabir Bebe yawa.
Assalamu alaikum jama'a masu kallo da sauraronmu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin nan mai ilmantarwa, mai nishadantarwa kuma tare da fadakarwa, wato shirin nan na Jiya Ba Yau Ba. Kamar yadda muka muku alkawari wancan sati na Alhamis cewa insha Allah sabon sati za mu zo muku da wani bakon na musamman a cikin wannan shiri. To yau dai kamar yadda kuke gani, muna tare da babban bako. Wannan babban kamun muka yi a cikin wannan shiri namu na Jiya Ba Yau Ba. To ni ce taku Haulat Abdulrahman wacce zan gabatar da wannan shiri. Kamar dai yadda kuke gani dai daga annan haguna, yau babban kamu ne, babban wato babanmu, kakanmu, limamin, na'ibin gari kenan na jihar Ashanti baki ɗaya. Yau mun garzayo ko kuma mun yi tattaki zuwa inda yake domin tattaunawa da shi a cikin shirin nan da muke kawo muku na Jiya Ba Yau Ba. To jama'a masu kallo da sauraro, Walkiya TV, Walkiya Radio take kawo muku wannan shiri a inda za mu tattauna da babban malaminmu, babanmu, kakanmu, na'ibin gari, wato na'ibin jihar Ashanti kenan baki ɗaya. Ku kasance tare da mu domin jin yadda tattaunawar namu zai kasance. Baba, muna maka barka da warhaka.
To, barka ka dai, barka ka dai, sannunku da zuwa. Alhamdulillah.
Ya jama'a, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya aka ji da ɗawainiya?
To, alhamdulillah, muna ma
To Allah ya kara lafiya, Allah ya kiyaye mana ku, Allah ya ma rayuwa albarka, ya samu ma mu samu gwargwado mu samu makamancin haka insha Allah. Na baba, jiya ba yau ba, an ce jiya ba yau ba, an ce kuma wai waiwaye adon tafiya. Muna son mu yi waiwaye a cikin wasu rayuwa da suka shuɗe a baya, wanda mu ma matasa da muka taso yanzu muna son mu san abin da ke tafiya insha Allah. To da farko dai da mu da masu kallo muna son mu ji cikakken sunan malam insha Allah.
Oho, alhamdulillah, sunana dai Zakariya Abdulrahman. Mahaifina sunan shi Abdulrahman. Ni kuma sunan da ya sa mai shi ne Zakariya. To, amma an na fi sura da ake kira na Zakariya Abdulrahman Suleiman.
Masha Allah.
Shi Sulaimana shi ne uba na Abdulrahman, Abdulrahman kuma ya haife ni. Shi an fi kira na da haka, Zakariya Abdulrahman Suleiman.
Na'am, na'am, to masha Allah. To da mu da masu kallo yau mun ji cikakken sunan malam ko kuma na'ibi, kamar yadda da yawanci suka sani, na'ibin gari kenan, wato na'ibin jihar Ashanti baki ɗaya. To da mu da masu kallo muna son mu sani shekaru nawa kake da shi a lokacin da ka shigo jihar Ashanti, wato jihar Kumashi ke, garin Kumashi kenan, sannan kuma wani lokaci ne lokacin da ka shigo?
To, san dai mu dai na jiya dating da aka abin nan ba iya kiyaye abin gaba, amma dai abin da zan iya nuna, na shigo nan a lokacin wato Kwame Nkrumah ya karɓi independent bai daɗe ba.
Bai daɗe ba.
Eh, bai daɗe ba na shigo na, ina nan aka yi abin nan da Queen Elizabeth ya zo nan. To na zo kenan bai daɗe ba, Queen ya zo nan, ya zo ya bashi mai aka. To wannan lokacin she na zo nan garin.
Na'am, masha Allah, masha Allah, tabarakallah. To malam, mun samu labari cewa wato ka taba kasancewa fitaccen ɗan kasuwa a shekarun da suka gabata.
Kwarai kuwa.
Ko za ka iya gaya mana wato harkan kasuwancin ne shigo da kai garin Kumashi ko kuma neman ilimi ne shigo da kai garin Kumashi?
Ba harkan kasuwa shigo da ni ba. Abin da ya zo da ni jihar Ashanti wato shine neman ilimi ya kawo ni.
Na'am, na'am.
A lokacin da na zo, kamar da na faɗin ga, na kai saurayi dai matashi, na kai ko da aure ma mata biyu ma aka ce na da kai haka. To amma saboda karatu, don wannan lokacin hatta Kur'ani ban yi ba. Na kai yanda na kai minzila yanda na kan nan. Kusan mu ce shekara 30 ko abin ga. Amma saboda karatu wato ban yi Kur'ani ba, shi ya taso da ni daga can tudu a garinmu a Savelugu. Shi na zo nan saboda karatun Alkur'ani.
Na'am, masha Allah, tabarakallah. To tambayar mu ta gaba ita ce, a cikin garin Kumashi, wane ne malaminka na farko a lokacin da
Alhamdulillah, garin Kumashi dai wanda yake malami na wanda Na yi karatu a hannunsa, ana ce masa Alhaji, wato Umar, Alhaji Umar sunan shi kenan, Muhammad shi ma. Alhaji Umar Muhammad, shi a hannunsa na zo na sauka, na yi karatun Alkur'ani. Na'am.
Masha Allah, masha Allah. To jama'a masu kallo da sauraro, kada ku shafa, kuna tare da mu akan wannan tasha na Walkiya TV, Walkiya Radio, a inda muke tattaunawa da babanmu, kakanmu, na'ibin gari kenan, wato a Sheikh Zakariya Abdulrahman. To ku kasance tare da mu domin jin yadda tattaunawa namu zai kasance. Na baba, tambayar mu ta gaba ita ce, ko da yake an kai almajirin Sheikh Nasiruddin ne, amma kuma da yawancin al'umma sun fi sanin ka da wato Sheikh Ladan kenan, Sheikh Usman
Ladan.
Na'am. Yaushe ne ka koma gurin wato Sheikh Malam Ladan, Usman Ladan kenan?
Alhamdulillah.
Sannan kuma lokacin da kuma ka bar wurin shi Malam Nasiruddin.
Malam Nasiruddin. Ai gaskiya kam da na zo mun dai jima da shi wannan malami nawa kamar da na faɗi. A hannunsa na yi karatun Alkur'ani. Muna nan mun daɗe da shi, muna nan har ya kawo wato shekaran da aka yi kora. To wannan shekaran ne muna Awabu, shi wanga malami na, in an ce Shehu Nasiruddin, akwai Shehu Nasiruddin, wato Hassan Nasiruddin. Shi malamin ganawa Alhaji Umar almajiri ne na Shehu Nasiruddin. To yanzu hakan ga sunan ma ana ce ma Nasiriya, ana ce ma Nasiruddin. Nasiruddin. To Nasiruddin ne karatu, amma mu duka a ƙarƙashin jagorancin Shehu Nasiruddin. To da na zo a hannun wannan malami na zauna, mun yi shekara da shekaru. Ana nan lokacin da an kai kora, to na kiru daga nan Awabu na koma can wato gari. To ina zan ce wannan kiruwa daga nan Awabu in koma garin, to nan ne na koma hannun Shehu Usman Ladan.
Wato nan ne dalilin da komawanka.
Madalla, dalilin koma, domin shi wannan malami na farko da nake ya gwada min Kur'ani, da ya gwada min Kur'ani, akwai dansa da ya waye cikin karatu, Ustaz Muhammad, Allah jikan shi, ya rasu. To hannun shi ne komai duka cikin Larabci, tafi ko dawo, zauna, tashi a hannunsa. Wasika mu ya gwargwada, wani kuma ya zano mu ya karanta. Na zama almajiri dai, falillahi alhamdu. To shine da an kai koran sai muka koma gari. Da muka koma gari, ga gida ga gida na Shehu Malam Usman Ladan. To lokacin kuma shi ma da an kai, kun san an taɓa deporting su da shi da Amadu Baba.
Za mu zo kan wannan tambayar.
Madalla. To wannan lokacin na zo, malam ya dawo, yana nan. To na zo nan na duba, dama ni abin da ya zo da ni shine karatu. Shi kuma wancan malami na mun yi, na yi karatun abin da ya kamata rabin ga, to na shiga ma kasuwanci. Shi na ga zamana ba tare da wani karatun ba ni bai min ba. Kaga abin da ya sake nan, na tattara komai na, na koma hannun Malam Ladan. A nan hannunsa kuma na fara na sa karatu na tafsiri da su menene sauran littattafai a hannunsa yadda yake kenan.
Masha Allah. Daman kamar yadda ka sani, dama muna son mu taɓo wannan ɓangare, sai kuma gashi dai a cikin bayani mun je mun dira kan wannan. Lokacin da wato wannan Dr. Kwame Nkrumah kenan yayi deporting din su Malam Ladan.
To madalla.
Sai muka so mu san lokacin kana ina, sai kuma gashi a cikin bayani, amma duk da shi za mu so ka dan kara mana karin bayani akan wannan lokacin.
Lokacin dai da Malam Kwame Nkrumah ya deporting su malam suka tafi nan, wannan lokacin na zan iya kai dara cewa ma ban ma zo kuma shi ba.
Kuma shi ba, na'am.
Na zo ma su malam sun an deporting su, suna can a Najeriya. To bayan haka ne malam shi aka dawo da su. Da aka malam ya dawo yana zaune, shi kenan ne dai yana nan dai, mu ma muna nan a Wabu. To hali ya koma da gari kamar da na ce, shi ne na koma hannunsa da karatu.
Na'am, masha Allah, masha Allah, tabarakallah. To malam, a yau tafsirinka ya zamo wato wani fitacce ne daga cikin tafsirai dai da aka saba sauraro. Ko menene sirrin haka?
To alhamdulillah, sirrin karatu dai yana ga Allah.
Masha Allah.
Kuma yana ga wato cikakkun malumma, in ka je kai jiki da su, albarkansu yana shafan ka. Ka samu karatu yadda yake ma kai ma da kanka baka zata ba. To ina ganin tafsiri dai na riƙe kamar da na faɗin gane ce na dan wayi a hannun malami na Wato shi Alhaji Umar da ɗansa Alhaji wato Ustazu Muhammad. Da na koma da malam ya lura da ni. Ka san maluma da suka dubi, in sun dubi almajirai kamar da yake ana test nan, su ba testing za su yi ba, amma da an dubi fuskanka da yanayin tafiyanka suna iya gane. To da na zo malam bai wani ya sa ni littattafai na fikihu, Lahalari da su mai da gani na da zo da zan fara karatu tafsiri.
Tafsiri aka
Tafsiri kaga to saboda shi tafsiri na da na fara a hannun malam ne, shi na fara tafsiri a hannun malam. Na yi karatun da mun ja dai malam ban iya abin nan kamar da nake tarihi in ce shekara kaza na fara ko shekara kaza. Ina nan tare da malam har malam ya rasu. Tafsirin kuma duba zai za a tafsiri ba aya ɗaya ko aya biyu, malam bayani shi ya fi, amma muka yi tafsiri haka shekara da shekaru muka yi. Shekara zan ce shekara 20 ne, 30 ne wannan. Mun zauna tare da shi da dai komai na dai duka dai yana hannun ma, amma ina tare da malamin nawa Alhaji Umar wanda yake Aboabo. Ina zuwa Aboabo, ni mutum Aboabo, ni mutumin gari. A unguwanmu.
Kana gari, kana Aboabo.
Ina Aboabo.
Mai unguwa biyu kenan.
Eh, mai unguwa biyu kenan. Unguwanmu, unguwan Malam Mutawakil, an fi shuhura wurin wai unguwan Gauraka ko?
Unguwan Gauraka.
Gauraka, to unguwanmu kenan. To nan ne malamin Malam Usman Ladan yake, shine babban malami a nan unguwan, kuma shine babban malami wato wanda yake ba abin ga shugaban almajirin Malam Audu Dantani. To she muka dake mu da shi ne unguwa guda.
Na'am, na'am, masha Allah. Wato idan da mu da masu kallo mun fahimta sirrin nan da muke son mu sani na yanda aka yi tafsirin ka ya bambanta kenan, wato inda ya samu asali ta yanda aka dora ka kan wato karatu na tafsir, wato kusan ka fara tafsir da wuri a cikin karatun ka.
Cikin karatu, kwarai kuwa, kwarai kuwa, kwarai. Yanda aka yi kenan.
Na, masha Allah. To yanzu wani irin alfahari kake yi a kasancewarka wato khalifa na malaminka wato Malam Ladan?
Alhamdulillah, wannan alfahari na dai alfahari ne wanda yake yana da girma tare da haka, domin ina ce ma kaina, ina cewa ni ne autan almajirin Malam Ladan.
Masha Allah.
Ni ne autan shi.
Na'am.
Yau ana duba kamar ni ne halifan shi. To, Ni ne auta.
amma kai kana ganin kai ne auta.
Abin da ya sa manya-manyan malumma sun fita a zauren Malam Usman Ladan. Kamar limamin Yarbawa marigayi Alhaji Isa Alwa'iz, almajirin malam ne. A bakin ma na ji wato limamin Yarbawa ma can gaba kafin shi ma Alhaji Isa ya ci Malam Zubairu, su duka Malam Akabe ga suna, amma ban tarar da su. Bayan malam ya tafi, ya je Najeriya ya dawo, waɗanda sun zama manya-manyan mutane. Ya zo ma kafin ya zo ma, ya zo ya tara Alhaji Zubairu, Malam Zubairu na nan. Amma rasuwan Alhaji Isa shi ne wato na'ibinsa. To ka gani, amma su duka almajiransa ne. To waɗannan duka ni ban tara da su makaranta ba. Da malam ya dawo yana zaune, manyanki ya zo, malam na zaune, almajirai waɗanda sun riga sun zama manya. To mu kusan ce ni ne kuma farkon wanda ya zo kuma na fara kuma wato karatu malam, she makaranta kuma ya tashi.
A lokacin da malam ya dawo kenan.
Ya dawo kenan.
Na'am, sai abin
Na tarar da dai, na tarar da almajirai kamar su mai sunan babana, mahaifinki, su Abraham suna nan, da wani malami na nan ana ce mai Malam Audu, suna nan, ga sunan, ga sunan dai suna nan, haka nan ne. To amma karatu dai ya zauna, malam ya komo ya zauna zaure yana gwada mana karatu, ni na fara shi da dan uwana Alhaji Yusuf Nasiriya. Tare muke a cikin gida guda da wasu dai mutane suka zo suka karu da mu. Shi karatu kuma shi kenan shi.
Masha Allah. Amma hakan dai kana ganin kanka kai ne autan.
A, ni ne auta, domin ni ne autan, don ni na zo na fara, don waɗanga manya da suka wuce, ni ne na zo na fara da yan uwaye nan ga. Shi zo ya zama na karshe nan in za a yi nuni almajirin malam, ba ni na ce nuni kaina ba, ana nuni ake nuni. Kuma da ake cewa halifan malam nan, wallahi ba ni ne na ɗauko kaina na ce ni ne halifan malam, wallahi iyalan malam.
Iyalan malam ne suka
Iyalan malam ne suka sai cancanta suke yau.
Da zaman da kai da
Madalla, kuma da zaman ta da na yi da malam, zama na aminci. Malam ya so ni, na so shi. Akwai ma wasu asurruka da yake gudana tsakanin da malam da yake wani bai sani ba.
Sai Allah.
Sai Allah wallahi. Sai yanda yake kenan. To shi yasa ne iyalan malam, wa hasatan ma wanda suke mata iyayenmu, su ne suka duba gani, a'a, ya kamata a ce ni ne Halifan malam yadda yake kenan.
Masha Allah, tabarakallah. To Allah ya kara girma da ɗaukaka, Allah ya kiyaye mana ku. To malam, ko za ka iya faɗa mana wato wani abu guda ɗaya wanda ka sani akan malam wanda ba za ka taɓa mantawa ba a rayuwarka?
Alhamdulillah, wannan ababai dai da yake ba zan iya manta su a zamana tare da malam suna da yawa. To amma da yake karatu ne ya gama dina malam, to wajen fuskan karatun ne, manyan malumanmu akwai sirri tare da su. Kamar da na ce, malam ya so ni matukan so da ƙauna. Waton malam farko abin da malam ya gaya min, "Malam Zakariya," na ce, "Na'am." Ya ce, "Inda na iya buɗe ƙirji na in fidda ilimi na da ke tare da ni in baka, wallahi da na yi." Kaka wannan farko kenan. To na biyu, ina alfahari da wannan don na san malam ya so ni. Ya ce inda iya zai bare kirjinsa ya fidda iliminsa da ke kuma ya san, kowa san yadda malam matsayinsa yadda yake da ilimi, kowa ya sani. Ya ce inda iya shi ya bare kirjinsa ya fidda iliminsa ya bani, wallahi wai da ya yi. To ana nan, ana nan, to ni kuma al'ada na wannan lokacin ina falci, ina da store, ina da shaguna da nake gari ya waye kasuwa, amma ban zuwa kasuwa sai na ga tashin malam. Na shigo a falon malam, gaishe shi, in ga lafiyan shi sannan. To na shigo a wani safiya na gaida malam, zan tashi, sha akwai wani malami na zaune da shi, malamin nan da wato limamin baranda ake kira shi, ma manta da sunan shi. To shi wannan yana riƙe da littafi Kur'ani, Kur'anai yake sayarwa. Sai ya ce malam ya ce masa ya ɗauki Kur'ani ya bani. Da ya ɗauki Kur'ani ya bani, shi malam ya buɗe. Malam da kuwa shi bai zama kasa kamar irin yadda kan kujera yake zaune. To da na zo zan fi na tsuguna na gaida malam zan tashi, ya ce ma malamin nan, ya ce in zauna, na zauna, ya ce malamin ya ɗauki Kur'ani ya bani. Ya ɗauki Kur'ani ya bani, shi ya ce buɗe. To buden nan bai ce min sura kaza ba. A'a, bai ce haka ba. Ya dai ce ci buɗe Kur'ani. Da na kama Kur'ani zan buɗe, shi na buɗe Suratul Taha. Ya ce da na buɗe, ce yi karatu. Shikenan da na buɗe kuma sa'a na Suratul Taha. Shikenan ya ce karatu. Shikenan da yake yi karatu, sai na koma na fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, na fara taha ma anzalna alayka alqur'ana tashi, na tura har zuwa aya 8. Kaga walahu asma'ul husna yanda ayan ya faɗa. Da na kai wurin, shi ma na ce iman haka saya wurin. Shi na saya ke kira hannu, shi na kira hannu, malam yi ta addu'a, yi ta addu'a, yi ta asurke. Ya me yake gaya ma Allah ne, wallahi ban sani ba. To na ajiye wannan fatahin kenan da yake inda ya iya buɗe kirjinsa ya fidda ilimin sa ya bani nan, to ni na kaddara haka nan. Da ba haka nan, domin wannan surar nan gaskiya na Allah, muna akwai asurka a ciki da yake ba mu iya faɗin abin ga, amma da wannan sura, Suratu Taha, wa khasatan farkon harafofi guda biyu Taha nan, wallahi sirrin Alkur'ani ke. Shi na gane ashe malam abin da ya faɗin nan shin kenan. Ya buɗe ƙirjin nashi ya fidda ilimin ya bani, amma dai ba shi da hannu yake haka A dunkule kenan.
A dunkule kenan.
To ina alfahari da wannan ƙwarai. Ina ba alfahari nake ba. Suratu Taha ciki in na duba kaman wato bargo ne, in na sa hannu ina cire ilimi, in cire hannu haka, in cire hannu haka. Yanzu da albarkan wannan Suratu Taha, faɗin Rasulu sallallahu alaihi wasallama da cewa da yake ce an nuna masa Alkur'ani a harafi ɗaya, ya yi taulafi, wato ya nemi, wato shi na aka ƙara mai harafi, aka ƙara mai harafi bakwai. Billahi lazi la ilaha huwa, cikin Suratu Taha ina iya ce ga harafin, ga na biyu, ga na uku, ga na huɗu, har zuwa harafi bakwai. Na iyawa Suratu Taha. To ina wanga abin ga alfarma, ina na same shi? Na same shi ne ga malami na Shehu Usman Ladan, da yardan shi kenan na samu. Shi yadda yake don shi na alfahari da wannan ƙwarai.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kai, na ji daɗin wannan bayani, ni kaina har na jin jikina na min wani abu. To jama'a masu kallo da sauraro, kada ku shafa, kuna tare da mu akan Walkiya TV, Walkiya Radio, a inda muke tattaunawa da babanmu, kakanmu, wato na'ibin gari kenan, a Sheikh Zakariya Abdulrahman.
Kuna jin dai yadda bayanai ke tafiya, kuma kuna jin dai ni tsigar jikina ma gaba ɗaya na ji yana tashi. To jama'a, ku kasance tare da mu domin jin yadda tattaunawar namu zai kasance. To malam, tambayar mu ta gaba ita ce, za ka iya tuna a lokacin da kuka yi karatu da su wa da wane ne kuka zauna a aji ko kuka yi karatu tare da su? Mun san dai yanzu yawancinsu ba sa raye. Amma ko za ka iya tunawa?
Haka nan, to gaskiya dai wanda ni da shi muka yi shawara, ni na kawo shawara, shine ɗan uwana Sajin Jiki, ɗan uwana Sajin Jiki ana ce ma Alhaji Yusuf Nasiriya. Domin mun yi tare aikin nan da nake ina abin ina da store. Ni da Alhaji Yusuf ma mun yi tare, gida guda muke, yaransa da yarana duka, su duka yarana, yaran shi, yaran shi, yarana, har yau haka abin ya ce. To tare da shi ni na ce ma Alhaji Yusuf, na tambaye shi, na ce, Alhaji Yusuf, ya ce eh. Na ce idan kana jin ƙishin ruwa, sai ka zo kana kwance bakin gulbi, ruwa na kwance, me ya kamata? Ya ce ai kamata ka sha.
Sai ka sha ruwa.
Na ce to ga gulbin kwance, shine Malam Ladan.
Allahu akbar.
Shi kenan, oh, ya dake. Na ce to ga malam yana zaune yau. Mu kuma almajirai ne. Ko da muna da kasuwanci ya kamata mu fara karatu. To ni da shi ne mun ka fara tafsirin.
Masha
Da muka fara nan, gaskiya na Allah, shi Alhaji Yusuf dan kasuwa ne wanda yake bai da lokaci ƙwarai. Mun dai tura dai tare da shi. To amma dai wanda ya yi nakiya da malam shine ni ne, Zakariya Abdulrahman.
Masha Allah.
Amma shi ma, amma tare da shi muka fara. A bayan sa muna da wani marigayi ana ce ma Alhaji Isaku Kituwa. Daga baya manyan shi aka ma ya koma gida Tamale ya ci sarauta, shi ma tare da shi muke yi. Sannan kuma akwai Baba Soho mai boss. Da shi ma yana unguwan. Su manya ne, ko littafi ma da su muke ja musu kuma a fassara musu. To su ma da wasu dai, da Malam Audu na'ibin wato Filani ya rasu, ma Akwani, diyan ma Akwani. Su duka sun so da wasu, da malamin da yake abin ga, wasu sukan zo ne su taba kaɗan su fita, amma dai a madalla Malam Nasir yau wanda yake wai shi ne abin nan halifan Malam Audu Tanu, samarin Bani Gombe nan, kafin ya je Masar ya zo makarantar mu ne, Malam Nasir, Mazan Nasir Azhari. To duka sun zo wurin malam. To wani ya zo ya taba ya tafi, wani ya zo ya taba da tafi. Amma ni a fara karatu na a wurin malam, ban san ina tare da shi, shi dai mutuwa ya raba mu.
Mutuwa ya raba.
Mutuwa ya zo ya raba mu, ni da malam. Ya zo shekaru masu yawa mun ka goga.
Yasa in za a ambaci ɗaliban malam ko almajiran malam, za ku zo ku ne a farko farko.
To mun gode, amma auta.
Eh, auta kuma.
Auta kuwa ni ne auta.
To masha Allah, malam, kana ganin kaman wato karatun zaure da aka bari yanzu, baka ganin kaman yana da bai ma almajiranmu na zamanin nan illa ba?
To, wanga tambaya da kika yi, komai dai kadara ne na Allah. Domin yanda na karatun zaure na, yanda mu muka jimre, muka daure, muka yi na yaran yau ba su iyawa. To amma wannan ya rage mana wasu ababai. Domin nan karatun zaure nan mun ɗauki wasu ladubba na karatu, ladubba na zama da manya a cikin karatun zaure. Amma waɗanda suka fita, a gafarce ni, a je can cikin daji suna cin kaji, suna kaza kaza, a gwada musu karatu ko majanan jimalin banza ba tare da biyan abin gaba. Sun zo nan suna da wasu halayya da yake wanda ya zauna makaranta tare da malumma mu kamar Shehul Usman, wallahi muna da wasu ladubba da ke waɗancan ba su da shi.
Samu ba gaskiya.
Domin malumman namun nan su ba su kula da wani abu ba, sha'ani na duniya, kuma ba ruwansu da talauci, yana da shi, bai da shi, ya iya wayi gari abin da ma zai ba da kuɗin cefane bai da shi. Kai haka kai kuma ma almajirin ba ruwanka, ka iya ka taso gida ka zo makarantar nan, abin da za ka bayar na kuɗin wallahi ba ka da, kuma baka kula ba, kai dai karatu, karatu.
Karatun kawai.
To haka ne. To ya sa namu wasu ladubba muna shi da yake waɗancan abin ya yi musu fauci. Amma falillahi alhamdu dai, kowa da ai zamani ke tafiya.
Zamani ne ke juyawa.
Zamani ke canja, yanda zamani ya canja zo. Yanzu karatu na Agalami da ake hanya cewa karatu agalami a koma a yi shi nan ya damu yaran yanzu ba su iya wada, akwai wahala. Akwai wahala wallahi, sai dai an daure dauriya, sai an daure sosai a yi wannan karatu.
Sai da dauriya na shi ɗalibi da kuma dauriya na iyaye, don wasu iyayen ma ba sai su ƙyale, suna kallon sai su ce wai wahala ne kawai.
Haka na to yanda yake.
Yanda iyayen da suka ƙyale yaro, wasu ma wani ma ana tafi da shi bayan gari ma ba a san yanda yake.
Wallahi sosai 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 sosai, haka nan
nemo ilimin ne. Kowa zai iya jure wannan ba. To masha Allah, Sheikh, ta yaya kake ganin za mu iya kawo wato haɗin kai a tsakanin al'umma idan muka yi la'akari da yau a matsayinka na malami ne na Tijjaniya, sai kuma cikin haka kare ni ɗa wanda yau ya tashi ya zama babban malami, wato daraktan mu kenan, Malam Firdaus Ladan. Yau kuma shi ya zama wato ɓangare na aya, wato malami na Izala. Sai shi kuma ya tashi kuma shi kuma ya reni ɗa, wato Sheikh Isa Firdaus Zakariya kenan. To shi kuma yau ya tashi a matsayin shi na malami na ɗarika. Yanzu kai a matsayinka na malamin ɗarika ka reni ɗa ya zama Izala, shi kuma ɗan Izalan kuma ya raini ɗa ya zama ɗarika. To yau ba ka ganin kamar wannan abu ne da yake yana da ban sha'awa idan muka duba a cikin al'ummarmu, ta wani hanya za mu iya nemo wato zaman lafiya a saka?
Alhamdulillahi, ba zan ce wani ba, amma da da shi Malam Firdausu, idan na ce ƙanina a ce babana, haka ce muke saye da shi. Domin gaskiya na Allah, da malam kafin su Malam Firdausu su taso batun karatu suna yara. Da suke yaran nan, kafin dai karatu ya abun gansu, da yawan littattafai wuri na yi tattaba. Ka gani ko, kafin shi ya ɗasa ya abin ga suna sukuru malam, amma kafin su taso sa karatu gaba malam ya rasu. Da dama ababai dan shi yana duba ni ne malamin shi, kuma ni ne ubansa, ni kuma na duban shi fita kanina ne, kuma malami na, don malamin ka malamin ka. To gaskiya na Allah, muka koma irin wannan abin da ya faɗin nan, wannan hali da mu da kanina ko ɗana Malam Firdausu game da ɗansa Malam Isa, hali ne na malam. Malam yana zaune shi, waton da aka fara izalanci a nan garin ga malam, shi ba ruwan shi. Sannan kuma tarikan nan, malam a bakin malam, malam ya guda mai yana tarika. To tarika kuma da yake tarikan na, amma ba ya tara mu almajiran haka muna nan mu karanta shi tarika Tijaniya ka ana ke ba haka ba. Amma wallahi malam ya ce mishi yana tarika, don shi da yake nan bai yadda ba da aka fara shi izalanci a nan. Wallahi an zo malam ya ce kar a fara, za a sa shi, ce a shi ba ruwan shi. To haka nan yana zaune shi da yan izala, ba wani da ba muwa tsakanin su. Shi da dama yan tarika Tijaniya abin da ya kama ba makaranta da su Alhaji Harun da su Sheikh Nasiruddini, Sheikh Abubakar, wato shine liman, dukkan ma tare da su ne ma a makarantansu tare suka yi. Sheikh Nasiruddin tare da Shehu Garba Hakim da wato ga sunan dai suna da yawa. Su a wajen makarantansu guda, kuma shi ne shugabansu yadda malam ya gaya mu. Ka gani ko? To saboda shi ne su shi da su suna tare, wani bambanci.
ba
Ana nan har aka fara izalanci, aka fara malam hashe ke ba ruwan shi, wallahi yana zaune. Don saboda shi halin malam ne na ɗauki ni yau in ka tambayi dan izalan garin ga duka, ni da su ba kenan, ba abun ga a tsakaninmu. To haka shi kuma Malam Firdau yana nan dai da ya je can Amurka, yana tare dai da yan izala, kuma zama shi ne shugaban yan izala, amma bai kyaman dan tarika. Ka gani halin malam kenan, bai kyaman wani. To shi kuma dan shi Isa Firdaus da aka sa mai shi Isa kuma aini na haife shi. To da na haifi Isa na shi kuma ya ɗauki halin ya zamo dan tarika Tijjaniya riƙe shi kuma. To kuma bai ja da yayan shi ko baban La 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 la, babu.
suna da bambanci.
In sun zauna na zumunci, fira ne na maganar zumunci suke yi. Ba mu ɗauki wani abin ga ai shi abin nan ana ke mai aqida. Aqida ne wandan izala, wandan tarika, wa mu duka da ba babu abin da ya gama mu duka shine kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
Wannan ba shi zai sa a
Ya kare, ya kare. Ka gani ko? To saboda shi wannan abin inda mutane sun gane, wato mu hada kai, Dan tarika da kai dan Izala da wanda wane ne wane, ga su ma sun bibbillo da yake suna da yawa. Mu haɗa kai, addini abin da muke nufi, manufanmu ne yanda za a yi addini sai ci gaba. Mu duka mu haɗu. Amma jayayya kaza kaza, wannan ba zai taimake mu musulmai, ba zai taimake mu ba. Yanda yake kenan.
To masha Allah, bayani dai kan masha Allah, tabarakallah. To malam, tambayar mu ta gaba ita ce, ta yaya wato zaka iya danganta siyasar mu na yau da wanda ya gabata?
Siyasar mu na fuskan wato siyasa na gwamnati?
Siyasa na gwamnati, kamar irin wanda su Malam Ladan suka yi da har ya kawo matsalan su da shi wannan shugaban kasa ya deporting ɗinsu.
Haka nan ne. To komai dai in aka fara abu yakan zamo daban da daga baya domin ci gaba muke samu. Farkon nan da su malam da su ne an ka fara siyasa, ƙungiya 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 suka abin. To abin an ɗauki abin balle ma yanda aka yi su ƙungiyar su malam yana da suna, amma shi ne aka sa mai Islam.
Islam.
Islam. Ka gani ko? Wancan kuma ɓangare can na su Kwame Nkrumah, su kuma sunan wannan suna CPP suka ce, da CPP da Islam. To yanzu kai musulmi duka ina za ka koma?
Islam. Islam. Wato sunan ma party ya riga ya bambanta ma kowa inda zai zauna.
To shi ce shi yasa ne Islam nan su malam da sauransu duka da nake suna su dini su menene duka su da liman kiro ma da su suka yi zamani, su duka Islam ne.
Islam ne.
Ka gani ko? To she ya kawo damuwa. Wasu na akida sun da abin kamar lalle kamar musulunci ne da kafirci suka kara.
Na'am, sai abin ya zamo wani
ya zamo shi yasa ne gefe-gefen kwalba da su menene, kaga yadda aka yi kenan. To ana nan dai da yake Allah Karimu Rahim ya fa'alu fil makhluqi ma yasha, she zai zama na CPP ya samu galaba. To da ya samu galaban nan, akan haka nan ne ya kawo har aka deporting su malam, don su suna Islam. Ka gani ko?
Ita kuma gwamnatin tunda ba mutumin da baya ra'ayin ta ya kamata ta sallame
da shi da Amadu Baba aka deporting su, suka je suka zauna. Amma da lokaci ya kai an kori Kwame Nkrumah, shi kuma suka da dama garin su ne, su ne mutanen kuma sai suka dawo, su duka nan suka tawafa, suka rasu a nan kuma shi kaga dai yanda yake fita. To amma yau su Islam menene ga sunan party party guda da NDC da NPP da su menene yanzu da dama suna iya zama kan kujera guda, amma dai har yau jani na ce tsakanin su wasu bari ba, kowa na da nashi akida.
NDC, NPP, Amma ana zama a yi hira.
Ana iya zauna a yi komai. Yau zango muka haɗu akwai su NDC, akwai menene, suna iya makokai hai maulidayyanmu da muke tare da su duka mahausuna muna zaune mu yi komai da komai ko mu tashi
mu tashi da namiji abokan wasa.
To madalla, haka ne abin. Don shi ni na duba yau siyasan mu nan na yau ya fita daban da na da. Na dan ya ɗauki ne kaman kiyayya ne sa a'a yanzu yau yan siyasa yau sun gane in su yi abin suka tashi shi kenan ya kare, koma ya koma matsayin shi. Shi yau dai muna ma Allah godiya, ci gaba ya zo a cikin siyasan mu.
Masha Allah. To baba, tambayar mu ta gaba ko mu ce ita ce ta ƙarshe, ita ce wace shawara zaka baiwa wato malumman mu na zamanin nan?
Na'am. To shawara dai da zamu bare, shawaran malami ko kuwa maluma bai wuci dai haɗin kai da za mu yi, mu haɗa kanmu saboda musulunci ya samu ci gaba. Domin yau musulunci tun dama muna da kishiyoyi a Islama. To in ba mun haɗa kanmu ba, waɗannan kishiyoyinmu da ke kewaye da mu ai za su yi nasara, za su yi galaba. Amma mun haɗa mu, wato shine za mu samu galaba a kansu. Domin musulunci dama yana neman haɗin kai. Shi in mutum ka karanci tarihin musulunci ko kuwa yanda musulunci ke tafiya, mai ya kawo ne mun sa ko da mutum 100 mu fidda ɗaya ya saya ya ba mu sallah. In muna nan unguwa hakan ga, in lokaci ya kai ranar Juma'a, kowa ya bar masallacin shi, mu zabi masallaci guda mu tafi, limamu ɗaya ya zo ya ba mu sallah mu duka. Ka gani ko?
Sannan madalla, kamar yadda da ake yi.
To saboda shi irin wangan nan shi ne dama haɗin kai musulunci ke nema. To don shi in mun komo a cikin zamantace mu da zaman mu, in muka haɗa haka Koman mu na tafiya daidai, ba bambanci, ba kaza kaza. Ina tsammani wannan shine zai sa mu samu karuwa na ci gaba da musuluncinmu ko ina da ina, wa khasatan wato shine a zangonmu, zangon Kumashi. Amma yau muna bakin ciki, bakin rai game da wato shine bambance-bambance da ke cikinmu. Amma bambance-bambance ana fi ba wajen siyasa ba, ba make wajen siyasa shi bai taka kara karya ba, yana sa mu zauna. To amma addinin kuma da yake nan, a'a, waɗanda suke yan Izala ko yan mene suna, muna iya zama mu yi komai, har ma shawara ma a taro a yi wani abu ya zo cikin abin ga. Amma abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya shine wajen siyasa na sarautan gargajiya. To shine damuwanmu a zango yau. Kaga kabila ɗaya
an karkasu.
Ka gani an karkasu, wanga ya ce mu sarkinmu ke ga, waɗanda suke mu sarkinmu ke ga. She zamana sunan ba su haɗuwa. In sun haɗu wani wuri, malam, addu'a kuke yi ne har ku tashi lafiya. To ina ma Allah godiya, mu Dagomba mun daɗe, mu ma ni Badagombe ne. Mun daɗe irin abin ya shiga tsakaninmu, bambance-bambance wajen sarauta, saboda kungiya biyu. Akwai wani kungiya da ce kungiya Andani, da wani kungiya da ake ce Audu, suna nan. Malam, mun yi, mun yi, mun yi, mun yi, mun yi a samu daidaituwa tsaka. Amma ka ji ikon Allah, yau kaman wata 2 kenan. Duka Allah ya aikinsa, mu duka da Andani yanzu baka iya ka gane wane ne Andani, wane ne Audu. Sannan kuma sarkin da ke zaune da ya rasu nan, su duka kaf aka yi wato makokinsa, aka fidda sarki ɗaya da shi da wanda suke gwagwagwa, aka ce aka tabbatar da shi shine sarkin dukkan Badagombe na Ashanti Region. To shine shawarar mu kenan zuwa ga mutanenmu na zango, kabila kabila, waɗanda ke da irin wannan hali a tsakaninsu, su ma su wa Allah sa Annabi, ya so su haɗa kansu. Don muka yi haka na zango mu zauna lafiya, komai mu kuma zai je lafiya, kuma haɗin kan namu nan, a'a, zai taimaki musulunci ne, don mu duka musulmai ne. Da ina shawara na kenan.
To, masha Allah. To malam, yanzu dai kafin mu rufe wannan tabarman shirin, Walkiya TV, Walkiya Radio ta yi tattaki ta zo ta yi hira da baba, ta yi dan tattauna da shi. Menene abin da zaka iya faɗa akan wannan gidan talabijin?
Alhamdulillah, wannan talabijin, roƙon Allah da ya muce da Malam Nazir dan uwan shi da ya zo ya gaya min, ni dai na san Malam Fidaru ya yi ƙoƙari ƙwarai. Ya ce batun TV, na ce ya buɗe wani TV ne ba? Ya ce a'a, ya gwada min da ya irin da yadda kuka zo ga ba kaman TV na ana yin ga wai ko ina, kamar yadda duniya duka kowa na shi ne ma Allah godiya wangan na. Amma ko ma ana neman ci gaba, muna roƙon Allah wannan wato tashan a samu iko a buɗe a yi watan abin gana.
Kowa na cikin ɗakin shi.
Madalla, kowa na ɗaki na kallo. Haka nake fata Allah ya mana wannan duka shi. Wa ma zalika ala Allah bi azizin. Komai yau na arziki ne. Muna roƙon Allah, Allah ya mana budi. Ko kuma Allah ya ƙara muku himma, irin shiga da fita da kuke, Allah ya kiyaye, albarkar Rasul sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma Sheikh Firdaus, Allah taimake shi, yana zuwa ya tafi, ya zo ya tafi. A can yana da iyali, nan gida yana da iyali. To shi da iyalansa da ke can, Allah kiyaye su. Nan kuma wanda suke nan kuma, Allah ya kiyaye mu duka, Allah ya kiyaye mu. Kuma cikin dangin namu, dangi nike cikin gidan Malam Ladan a yau. Ai karatu yana haɗa dangi. To dangi nike a gidanmu, gidan Malam Ladan. Na roƙon Allah, Allah ya kiyashe mu da rarraba. Akwai wanda ke Najeriya har yau, akwai wanda suke nan Kumashi Ghana. Ubangiji Allah sa da halayenmu. Haka nake fata a gidana har yau cikin wannan ne, don da bayan rasuwar malam ai na dawo yanzu Aboabo nake. Dama gidanmu kenan Aboabo, Nasiriyan nan, na ce ma Nasirdi. To wannan ina fata da Nasiriyan da Nasiriyan Nasirdinin duka Allah haɗe muke. To kara Allah kawo rarraba. Kuma shi duka Allah kiyaye mu da rarraba. Allah sa da halaye, albarkar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bisirri bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك بجاه الفاتح لما أغلق افتح لنا أبواب كل خير فتحته لمحمد رسول الله، وبجاه الخاتم الناجين والراجين الذي قيل له قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، وبجاه ناصر الحق بالحق انصرنا على جميع الأعداء، نصر الذي قيل له أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله، وبجاه الهادي إلى صراطك المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
To jama'a masu kallo da sauraro, duka-duka a nan za mu naɗe tabarman shirin namu. Kamar da yadda kuka ji tattaunawar mu da babban malaminmu, babanmu, kakanmu, wato na'ibin gari kenan, wato a Sheikh Zakariya Abdulrahman. A inda kuka ji hira da muka yi da shi, yadda aka yi shigo garin Kumashi, da yadda aka yi fara karatu, da yadda da malaman shi da wanda suka yi karatu tare, da yanayin rayuwa, da kuma shawarwari da ya bada ma mu matasa da kuma malamai da suke halin rayuwa yanzu, suke karatu ko suke tafsirai. Muna fatan kun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi. Insha Allah sai kuma sabon sati rana ita yau in Allah ya kai mu, za mu zo muku da wani bakon na musamman a cikin shirin namu na Jiya Ba Yau Ba. Insha Allah, madadin ni Haulat Abdulrahman da na gabatar da wannan shiri da abokiyar aiki na Malama Madina Muhammad, muke cewa mu huta lafiya.